Ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda jami'an tsaron ƙasar suka sanar da nasarar kama shugaban 'yan ta'adda na ƙungiyar Ansaru, Abu Baraha, wanda ke kan gaba wajen shirya manyan hare-hare da ake kaiwa wasu sassan ƙasar. Da yake jawabi, mashawarcin shugaban ƙasar kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya ce dukkanin ɓangarorin tsaro na ƙasar ne suka yi nasarar haɗin gwiwa wajen kama wannan mutumin bayan da suka riga suka yi ta bibiyarsa cikin tun watan Mayu da ya gabata. Rahotanni sun ce an kama mutumin ne a shirance tun cikin watan jiya, amma har yanzu sai dai a yanzu ne aka bayyana ainihi bayan bincike da kuma tattara wasu bayanai aka bayyana halin da ake ciki da kuma hanyoyin da aka bi domin kama shi. Ƙungiyar Ansar na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke adabar sassan arewaci da kuma tsakiyar Najeriya, dalilin da ya sanya jami'an tsaro suka yi nasarar kama shi ta hanyar yi masa ƙofar rago. To a daidai lokacin da jami'an tsaro suka sanar da kama wannan kasuwan gumi da ke taimakawa ko kuma ɗaya daga cikin kusoshi na wannan ƙungiya ta Ansaru a Najeriya ɗin da wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kashe wani jami'in ƙaramar hukuma tare da yin garkuwa da wani tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukumar a ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar Katsina a yammacin ranar Alhamis, inda aka ce maharan suka harbe ma'aikacin ƙaramar hukumar mai suna Aminu a gonarsa. Hakan kuma sun yi awon gaba da Nasir da yi, tsohon kansila kuma mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi, daga gidansa da ke garin Ɗayi a tsakanin ƙarfe 7 zuwa 8 na dare, lamarin da mazauna yankin suka bayyana a matsayin wani mummunan tashin hankali da aka share tsawon sa'o'i ana yi. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, wata motar jigilar fasinjoji mai lambar ƙasar Mali ta faɗa cikin kogin Zu a jamhuriyar Benin a daren jiya Asabar zuwa wayewar garin yau Lahadi akan hanyar Sabe zuwa Glazoué. Bisa ga bayanan farko da wani gidan rediyo na ƙasar ta Benin ya bayar, fasinjoji bakwai sun samu fita daga cikin motar waɗanda aka garzaya da su asibiti nan take. Rahotanni na nuni cewa motar fasinjojin ta nutse ga baki ɗaya tare da sauran fasinjoji da har yanzu ba a tantance adadinsu ba. Da samun labarin da hukumin yankin sun tura ma'aikata da suka hada da 'yan kwana-kwana, 'yan sanda da sauran su da nufin kai ɗauki. Rahotannin baya-bayan na nuni cewa zuwa ƙarfe 3 na safiyar yau Lahadi an gano gawar mutum ɗaya da misalin ƙarfe 3, kamar yadda rahotannin tsaro suka sanar. A ranar Asabar jiya kenan ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta bayyana zargin da ake yi wa wani ɗan ƙasarta da ake tsare da shi a ƙasar Mali a matsayin marasa tushe, a matsayin wani ɓangare na kame-kamen da mahukuntan riƙon ƙwarya na Mali suka gabatar da ke da alaƙa da yunkurin tayar da zaune tsaye. Majalisar sojin ƙasar Mali a wata sanarwa da ta fitar tana mai sanar da kama jami'in ƙasar ta Faransa mai suna Yann Vezilier mai shekaru 50, wanda ake danganta shi da ɗan leƙen asiri da kuma ke taimakawa wasu 'yan ƙasar Mali a wani yunkuri na kifar da wannan gwamnati.
RFI.
A Cote d'Ivoire, mako guda bayan tattakin haɗin gwiwa na wasu daga cikin jam'iyyun siyasa da suka hada da PPA-CI da PDCI a Yopougon, jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo ta tara masu fafutuka da dama a jiya Asabar a Yopougon. Taron ya kawo ƙarshen rangadi da ya yi inda tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo na jam'iyyar PPCAE PPA-CI kenan ya yaba da tattakin na ranar 9 ga watan Agusta, wanda ya bayyana shi a matsayin wani gagarumin nasara. Sai dai tsohon shugaban ya yi Allah wadai da wasu kalaman kyamar baki da aka ji a wannan rangadi, inda ya kira magoya bayansa da kadda su sake maimaita haka. Laurent Gbagbo ya sake jaddada adawarsa ga yiwuwar wa'adi na huɗu ga Alassane Ouattara. "Matsalar mu a bayyane take, kuma babu shakka ba za a yi wa'adi na huɗu ba," a cewar Laurent Gbagbo. A ƙasar Togo, ƙungiyoyin fararen hula na ƙasar sun sake gayyato magoya bayansu na da wasu 'yan ƙasar na ganin sun kauracewa duk wasu aikace-aikace a faɗin ƙasar a jiya kenan, wata hanyar nuna amincewarsu koko adawa kenan da tsarin shugabanci da musguna fararen hula daga hukumin wannan ƙasa tun bayan sake dawowa karagar mulki na shugaba Faure Gnassingbé. Kiran da ƙungiyoyin suka yi wa suna ranar rashin biyayya da ƙungiyoyi aƙalla 12 ya kai da dama daga cikin 'yan ƙasar kawacewa zuwa kasuwanni da ma gudanar da harkokinsu na yau da kullum. To kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa Ba gudu ba ja da baya za a kwashe 'yan share wuri zamana waɗanda yanzu haka suka mayar da wasu tituna a birnin Washington a matsayin wuraren kwanansu. Waɗannan 'yan share wuri sun kafa sansanoni da dama a cikin 'yan kwanakin nan, wanda shugaban ya ce ya zama wajibi a wargaza su a wannan wuri na shaƙatawa da ke kusa da kogin Potomac a babban birnin ƙasar na Amurka. 'Yan sanda na lalata tantuna ɗaya bayan ɗaya da wasu mutane marasa matsuguni kusan 15 suka kafa. A wannan rahoto da ƙungiyoyi, an kiyasta cewa kowane dare kusan mutane 900 ne ke kwana a kan tituna a birnin Washington.
Alhamdulillah, sauƙi ya samu. Misali, zan fara kamar ta kan masara. Masara yanzu halin da take ciki, a baya an siye ta naira 70,000, 75 zuwa 80,000. Amma a yanzu halin da ake ciki ba ta fice naira 35,000 zuwa 37 a matsayin in za ka siyar a sikeli. Ita ma kuma sai wacce ake kira agric, wato mai ƙananan ƙwaya, ita ce ake siyarwa a wannan farashin. Dan haƙorin hajiya, wato irin mai fato fatan nan, ba ta fice naira 33,000 zuwa da biyar. Kuma gero an siye shi naira 80,000, 75, yanzu abin da yake a halin kasuwa naira 42,000 zuwa 43. Sannan wake an siya 130,000, 140,000, yanzu baya fice 70,000, 75,000. To kusan ce duk abubuwan haka suke tafiya. Dawa an siye ta 70,000, yanzu ba ta fice 35,000. Wannan shine yanzu halin da kasuwa take ciki akan farashishikan amfanin gona.
Na'am. To Alhaji Muhammadu Magaji, manoma da dama na korafin cewar sun faɗi sakamakon karyewar farashin abincin da ake gani. Ko ya gasken wannan lamari yake daga naku ɓangaren?
Da farko dai, Haji Bashir, wato ba labari ne na faɗi kawai ba a faɗa a rediyo ko a faɗa haka kawai, tabbas ne a ƙasa. Gashi nan yanzu duk manomanmu da ka sani sun yi tafka asara, amma abin da mutane ba su mana fassara mai kyau ba, shi manomi ya faɗi. Bashir, ina gaya maka, ni ɗin nan akwai sarki, babban sarki a arewacin Najeriya, ya kira ni, na ji har garin su, ya nuna mai masaran da ya noma a noman rani ma tukuna, noman ranin da ya wuce nan ya fi buhu 300 zuwa 500. Ya ce ba wani buhu ɗaya da ya kama masa wanda ya kashe ƙasa da naira 55,000. Amma da ya kai kasuwa yana son a sai da buhu 100 a yi noma, buhu 10 ya sayar a 33,000 a wancan lokacin. Sannan ni da nake gaya maka, ni na yi noman rani, na san waɗanda suka noma shinkafa da yawa na shinkafa, ka kashe 50,000, 60, 70, amma an zo ana sai da shinkafa a lokacin faɗi naira 33,000, 37. A haka muka sai 37, 38. Nan ma kana sauri don baka san gobe me za ta kawo ba. Sannan da wannan kasancewa manomi ya faɗi. To amma duka ba shi ba, mu abun da muke faɗi, manomi shine abun tausayi, shine abun dubawa. Kayan da ya aje, ya aje masaransa wanda ya noma, ba wai ya saya don mugun nufi ba, ya aje masaransa, ya aje dawansa, aje gero, aje wakensa, ya aje kayayyakinsa duka da niyyan cewa idan lokacin noma ya zo sai ya sayar, ya sai taki, ya sai maganin feshe, ya sai iri. To sai aka waye gari lokacin da ke bukatan taki ya sayar, ya zo ya zauna ya kawo kayansa, kafin ya zo ya tarar cewa sai ya sai da buhu 2.5 kamin ya samu buhun taki guda ɗaya, musamman na NPK Golden, in ka da hadda kuɗin mota da harajin da zai biya ya kai gidansa kamin ya zo ya kai shi gona. To burin mu iya manoma abin da suke buƙata, sun fi kowa son abinci ya arha, ya yi sauƙi, amma a ɗauko in yayi sauƙi to gwamnati ta tsaya sai tsayi wani daka a sa kayan noman ma shi ma ya faɗi, takin nan ya zamanto a kasuwa kowane kamfani za a yi za ka samu sa 25,000, tsananin sa 30,000. To wannan shine abun da mu kukan da muka yi ta yi da abun da ake ta faɗi.
Na'am, to Abdulkarim, 'yan Najeriya sun daɗe suna ƙorafi kan tsadar kayan abincin nan, musamman tun zuwar wannan gwamnati karagar mulki da ta cire tallafin mai. Yanzu halin da aka shiga ba abin yabawa ba ne, mutane sun samu sakin mara.
To abin da ya kamata a yi la'akari da shi a nan shine kuma rukuni uku ne na jama'a suke da hannu a wannan batu. Na farko akwai consumers, wato masu saya domin su yi amfani da kayan amfanin gona. Wanda shi baya noma kamar ni da kai, in ma kana noman da nesa daga nesa ne nesa. Kaga mu muna fatan da abin da zai karya farashin kayan abinci zai mu murna da shi. Ba mu buƙatar ƙarin bayani me dalili, inda sauƙin muke nema. Ire-iren mu kenan. Akwai manomi na ƙauye talaka wanda ke noma domin ya ci. Sauran abin da ya kasance gibi ya yi amfani da ƙarfin jikinsa ko kuma aljihunsa.
Domin cike gibi. Shi ma ina jin cewa zai kasance cikin masu murna a samu amfanin gona mai yawa ko kuma ya sauƙi a kasuwa. Akwai manoma 'yan kasuwa, manoma ne kuma noma na kasuwanci suke. Irin waɗannan mutane sun zuba ɗimbin kuɗaɗe domin yin noman nan, saboda muna magana ne daga Najeriya, kuma kowa ya san cewa noma a Najeriya abu ne mai tsada tun daga farkon sa har ƙarshen sa, tun daga kafce da huɗa da sayan taki da ɗibar ma'aikata har ƙarshe cikin kashin kuɗi ake. Saboda haka dole a yi lissafi, kamar misalin da shi Alhaji Muhammadu Magaji ya bayar, mutum ya kashe sama da naira 53,000 kafin ya samu buhu ɗaya, an kai kasuwa an taya 30,000 da wani abu. Kaga wannan dole a saurara a bincika shin me ya kawo wannan faduwar ta manoma, amma sai an san dalilin faduwar farashin. Shin abincin ne aka noma a wadace a Najeriya aka cika kasuwanni da shi, ko kuwa daga waje ne aka zo da wannan abincin hakan ya kasance sila har farashin ya kare?
Tambayar kenan da zamewa Alhaji Mustapha. Alhaji Mustapha, shin da gaske ne gwamnati ta shigo da abinci domin karya farashin na gida da aka noma?
Wannan magana da kake faɗa gaskiya ne. Gwamnatin tarayya ta ba da sanarwa ma kafin ta kawo cewa za a kawo alkama, waken suya, shinkafa da masara, kuma an kawo su. Kuma kafin a kawo mun ba da shawarwari a matsayinmu na 'yan kasuwa yadda abin zai zamo ko da an kawo. Alal hakika ta ɓangaren mu 'yan kasuwa an tabbatar da an kawo kayan nan, kuma kayan nan shi ya sa rugujewar farashi, saboda matakin da ya kamata a ɗauka kafin a kawo kayan ba a ɗauka ba. Kawai sai aka kawo kayan kuma aka ba da dama wayanda suka samu izini daga gwamnati su je su siyo su shigo da kayan, kuma an shigo da shi kuma ya karya farashin wanda ake da shi a cikin gida.
To Alhaji Magaji, kamar wani irin illa wannan mataki na gwamnati ya muku ku manoma?
To, Haji Bashir, wato ana manta tarihi ne. A wannan gidan rediyo naku mai albarka da sauran gidajen rediyo mun faɗi lokacin da aka fidda matsayi cewa za a ba da dama a shigo da abinci, za a cire haraji, za a cire mai na kwana 180 ne ko 160 ne, muka ce mu ƙungiyar manoma da manoma ba mu da ja da wannan. Amma damuwanmu abincin ba zai zo a domin lokacin da ake kukan a lokacin aka ce za a kawo, sannan aka ce an ba da kwana 180. Muka buga lissafi lokacin da abincin zai zo zai daidai da manoma sun yi girbi, suna da amfanin gonar, suna buƙatan a sai abin a daraja. Wannan muka tsorita a lokacin, kuma abin da ya faru kenan. To na bi an tambayar ka kuma, ai yayi illa matuƙa ba kaɗan ba. Shi manomi ɗan Najeriya shi ne fa yake riƙe da ƙasar nan, musamman ƙananan manoman da ake ganin nan ake rena wannan, su ne suke riƙe da ƙasar nan a harkar abinci. To yau in aka wayi gari ka je za ka sayi taki don ka sai da amfanin gonarka, don ka sayi taki, kaga za ka sai da buhu biyu ko uku kan ka samu buhu ɗaya. Idan da kana da niyan yin noman hekta 10 ko kadada 10, to yana tabbatar maka za ga wannan manomi ya dawo kadada ɗaya ko biyu. Wani kuma zai ce ba zai ba. Ina so in tabbatar maka ni ɗinnan na san manoma da yawa wadda na san hekta 20, 30, ba wai a Gombe ko a wani jiha, duk ƙasar na gaya maka. Sai ya ce ya fasa, ba zai iya noma ba yanzu domin ya sai da amfanin gonarsa a kaza, zai je sai taki. Taki fa kwanan baji ba shi sai da ta naira 70,000, 80,000, buhu fa na 50 na kilo 50 na taki. To wannan illan shi ne sai manoma su janye in ko ba su yi noman ba. To abu biyu, na farko dama ga insecurity ya hana waɗanda aka hana a can noma, waɗanda suke da daman yin noman wannan abu ya hana su noma, to sai a yi tsadan abinci, sannan kuma wato an jefa mutane cikin rashin aikin yi.
Na'am, kafin mu dawo kan 'yan kasuwa, Abdulkarim, ana iya cewa ita gwamnati kamar ba ta yi la'akari da irin waɗannan matsaloli da suka biyo baya ba ne?
Ni ina jin cewa kamar ita gwamnatin abin da ta yi hasashe a nan shine jama'a na kuka da korafe-korafe masu nasaba da tsadar rayuwa sakamakon cire wannan tallafin. Saboda haka duk wata damar da za ta samu za ta dan kwantar da hankulan jama'a, wannan sukar da kuma zargi da ake na gazawa ta bangarori daban-daban, za ta yi amfani da wannan dama. Kawai sai aka baza wannan damar, aka yi amfani da ita, aka shigo da kayan abincin ba tare da yin la'akari da cewa akwai waɗansu da aka karfawa gwiwa a cikin gida, aka kwaɗaita musu cewa su zuba kuɗaɗen su su yi noma domin samar da abinci ba. A yanzu abin tambaya anan, shin wannan zai ɗore? Saboda adadin abincin da aka shigo da shi ɗan ake tambaya, wataƙila lokaci guda aka saka shi a kasuwa, bayan sati 2, sati 3, wata ɗaya ya ƙare, za a sake shigo da wani ne, kuma yaushe zai iso a Najeriya? Saboda haka nan ne nake ɗan fargaba fargaba, dan ni bana da yaƙinin cewa za a dawwama haka akan wannan arhar, indai a Najeriya ne akwai saya wuya. Na biyu kuma.
Kuma ya kamata a yi la'akari da manoman nan, saboda an san cewa sun kashe makudan kuɗaɗe. Kuma kafin zuwan wannan gwamnatin mata Bola Ahmed Tinubu, tabbata akwai tsari na siyasa na wata gwamnatin ta gabata na ƙarfafa manoman cikin gida a Najeriya, kuma sun zuba makudan kuɗaɗe domin noman musamman shinkafa ɗin nan da masara ɗin da sauran nau'uka na abinci Da hana shigo abinci daga ƙetare.
da ake da hana shigo da abinci.
Jama'a sun zuba biliyoyin kuɗaɗe. To ina kuma waɗannan mutane? Saboda ba wai samar da sauƙi ga mutane kawai ba, su ma waɗancan, duk da cewa 'yan kasuwa ne kuma manoma, sun share shekaru suna taimakawa Najeriya wajen samar a ƙasa da abinci daidai gwargwado, ya kamata a yi la'akari da nasu matsalolin maimakon a ce kawai a shigo da abinci a yi oda lokaci guda a baza a kasuwa a karya farashi, amma kuma a bayan sati ɗaya, sati biyu abincin ya ƙare, za a koma gidan jiya fa.
Alhaji Mustapha, kamar ku daga ɓangaren ku na 'yan kasuwa, ana iya cewa wannan sauƙi ya muku illa?
Ai ba wanda ya fi raunatawa ma irin ɗan kasuwa.
Kamar ta wace hanya?
Yawwa, abin da ya faru, wannan tarihi yana maimaita kansa. Wannan abin ya faru a 2014 lokacin shugaban ƙasa mai girma Ebele Jonathan ya irin wannan, ya kawo masara daga waje ya ba da dama. Masara sai da ta zama ₦3,500 kuma ba mai siye. Don haka 2015 manoma suka ci noma, suka noma kayan kuɗi. 2016 sai masara ta fara zuwa daga Kwatano, mutanenmu suka je suka siyo ta ₦18,000. Shine farkon bala'in da masara. Kuma daga baya gwamnatin tarayya ta zo ta cire tallafin taki, shine masaran nan ta zo ta yi ta ƙara kuɗi. To abin da ya faru ya kawo aka je wannan tozo na cewa masara ta kai 80,000 zuwa 100,000. Akwai mutanen da dalan nan ta karya musu kasuwanci, ba sa samun riba abin da suke samu. Misali masu sana'ar atamfa, masu sana'ar mai, man girki da man fetur da kayan provision, sai suka ga tunda kuɗi a wajensu, me yake da tasiri? Kayan amfanin gona shi aka fi damuwa da shi. Don haka sai suka ambulo gaba ɗaya cikin harkar mu'amala kowane gari, kowace jiha, suka dinga siyan kayan amfanin gonan nan. Ba zai manoma ba ne, kar a ɗora mana wa laifi. Mu 'yan kasuwa mun san manya-manyan 'yan kasuwa sun shigo, hatta da waɗanda suke da kuɗi a ajiye, ko dai ɗan gwamnati ne ko sataye ko ɗan siyasa ne ko ma dai ya haka haka aka yi aka samu kuɗin, da yawa sun shigo cikin mu'amala amfanin gona, su suka jawo wannan ta'azzarar farashi. To yanzu ga sai an sai kayan kuma ya kayan ya raba kuɗinsa, wani ma ya raba uku. Wannan shi ya sa wannan musibar ta samu har manoma, banda 'yan kasuwa waɗanda suke siya daman su ajiye.
Kuma Alhaji Mustapha, ai ba ku tsira ba daga zargin, domin ana cewa wasu daga cikin ku kan saya su ɓoye saboda yi tsadar.
A wannan gaskiya ne, ai shine nake gaya maka cewa ba wai iya 'yan kasuwar Dawanau ba ko 'yan kasuwar Gombe, akwai mutane 'yan siyasa wanda suke da tataturun kuɗi bila adadin sun shigo cikin harkar, sun siya a tunanin cewa daga 80,000 nan gwamnati ba za ta kawo ba, zai kawo ma 120,000 ko sama da haka. Don haka sun shigo da 'yan kasuwanni masu sana'o'i daban-daban. Ai ba iya masu sana'a amfanin gona ba ne suka jawo wannan bala'i. Daman 'yan kasuwa amfanin gona wa'yansu sukan siya su siyar, wa'yansu kuma sukan siya su ajiye lokaci ya siyar, amma duk ƙarfinsu bai kai abin da zai ta'azzara farashi zuwa wannan matsayi ba. Wacce rushewar dala, rushewar naira ta ba za su iya zuwa su yi oda ba, shine suka tattaro kuɗaɗensu da 'yan kwari ne misali a Kano, da 'yan singa, da 'yan fetur, da 'yan man kuli-kuli, 'yan sabon gari, kowa ma, hatta da matan gidaje sai da suka sai da kayan ɗakin su suka siye masaran nan. Wanda yake da fili, wani ma gidansa ya siyar ya sai masara 80,000 ya ajiye dan a samu ƙarin bala'i. To kaga wa'anda suka shigo ɗin nan daga baya, wannan ba sana'ar su ba, su suka jaza mana musiba.
Na, to Alhaji Magaji, a matsayinka na ɗaya daga cikin shugabannin manoma wanda ya san irin illar da wannan mataki ya yi wa wasu daga cikin manoman Najeriya, me ya dace a ce gwamnati ta yi domin rage musu raɗaɗin asarar da suka tafka?
To Haji Bashir, na farko dai Haji Mustapha ya yi magana ƙwarai da ke, kuma na gode masa da ya ce babu laifin manoma, ba kamar yadda mutane suke zargin mu a banza da wofi ba. Sannan zan masa gyara, zan ƙara masa farashin masara jiyan nan. Bashir, ina wani gari mai suna Isheyi nan a nan Oyo State. Masara ₦10,000 ne buhu 50 a 100 kg. Haji Bashir, duk kwakwazon da kake ji yanzu da fitin da kake ji yanzu tsakanin America da India, duk wannan abin da shi Trump yake abubuwan sannan yana lallaban Indiya ne wai su yadda ya shigo musu da kayan abinci, abin da suke nomawa Indiya siya. Sai shugabanni Indiya suka ce, "Ah, ai mu manoma ƙananan manoma ne, yaushe suka waye, yaushe suka san me za su yi, har ma a zo a ce za su yi competing, wasu za su yi gasa da mutane manoman Amerika? Kuna ku sai da shi 10,000, mu sai da shi 10,000 faɗi." A'a.
Akan wannan ake har yau India ta ƙi sace san bata yadda ba. Na biyu, yanzu lallaban da kake ji America duk abin da yake ne yanzu yana ta lallaban China, ba fa wani abu ba. China har da safen nan ka duba, iyaka fi burinsa a sayi waken suya a hannunsu, waken suya America a saye shi a kawo shi China. China ka ce ba za mu yadda, muna tausayin manoman mu. To ya kamata mu ɗauki darasi akan wannan. Idan ka ɗauko ɓangaren siyasar da gwamnati, don na san gwamnatin nan sun hangi matsalolin da aka shiga, tsadan abinci, to kada ta zagin gwamnati aka yi wannan. To idan aka ci gaba da wannan, shekarar da za mu zo zaɓe muke buƙatan mutane, to a wannan lokacin ne za a zo a yi tsadan ya fi ƙarfin yadda ake tsammani. Amma maganinsa yanzu gwamnatocin tarayya suna da rumbuna a ko ina, ba inda ba su da rumbuna, su je su yi mofin wannan kayan, amma ba mu ce su sai shi da tsada ba fiye da yadda yake. Maganinsa shine gwamnati ta fito ta ce mun karɓi masaran ku, misali buhun masara mun karɓi shi 50,000, bai tsada ba. Shi wanda ya siya shi 50,000, 60, 70, shi albashi haƙuri da abin da ya faɗi, bata kai ta wuce misali ba.
Alhaji Magaji, idan gwamnati ta saya ma da tsada, ko da 100,000 ta saya, ba ta da faɗuwa tun da ta ƙarfafa manoman ne, ita tana iya karya farashi ta sayar da arha, kamar yadda waɗannan shugabannin ƙasashe suke kare manoman ƙasashensu.
Wannan gaskiya na Haji Bashir, amma mu abin da ba mu so, ai ba mu son kuma tsadan yayi yawa ta zo tafi ƙarfi. Haji Bashir, ai an yi zamanin Abbaru ma Allah ya masa rama, ai an yi guarantee minimum price.
Lokacin Yar'adua kenan.
Lokacin Yar'adua. Guarantee minimum price, sai a ce to bana duk wanda ya noma masara farkon shekara kaza ne farashinka, mai dawa kaza ne. So kaga ya baka dama. Akwai shekaran da Haji Bashir ni ɗin nan da na farashin da suka sa na masara duka muka kowa masara. Bana ina tabbatar maka ko hekta 5 ban yi ma, nake hensa 50, 100 na masara, bana ko hekta 5 ban yi na masara ba.
To Allah ya kyauta. Bari mu je ga Abdulkarim, kai ina kake ganin mafita dangane da wannan? Ka dai ji bayanan daga kowane ɓangare.
Wato abu biyu nake son yi magana akai. Na farko shine ya kamata a ce a ƙasa kamar Najeriya akwai tsari na tunanin ciyar da ƙasa ta hanyar amfani da al'ummar ƙasa. Ba yiwuwa kullum a bullo da tsari da an fara ko shekara ɗaya biyu ba a yi ba sai a fahimci cewa wannan tsarin ya gaza, har an neman a shigo da abinci daga ƙetare. Dukkanin gwamnatocin da suka gabata sun gabatar da wasu tsare-tsare na bunƙasa noma domin Najeriya ta gabata ta ciyar da kanta da kanta, amma abun ya gagara. To ina jin wannan ɓangaren ne ya kamata a ɗauki matakan da suka waje ba a cikin gaggawa domin tabbatar da cewa ƙasar na akwai filin noma, akwai al'umma, akwai waɗanda za su iya zuba kuɗin su ma a yi noma kuma a ciyar da Najeriya, kuma abincin ya sauƙi. Nan ne ya kamata gwamnati ta mayar da hankali maimakon shigo da abinci daga ƙetare a karya farashi na wucin gadi, dan na wucin gadi ne. Na biyu shine game da batun su waɗannan da suka riga suka yi asara, ya za a taimaka musu watakila a rage kaifin asarar. Barin baka misali da Niger, makwabciyar Najeriya. Niger akwai hukumar da ake kira da suna OPVN, wata hukuma ce ƙarƙashin ma'aikatar kasuwanci ta gwamnati. Sai da shekara 60 wannan hukumar akwai ta. Duk amfanin gonar da aka noma ƙarshen kaka rara sai gwamnati ta hana fitar da shi waje, gwamnatin za ta saya, amma ba sayi na ƙarfi ba. Ana sayar da tiya naira 1,000 a kasuwa ko, to za ta sayi naira 1,200, ma'ana kowa zai tunkari gwamnati. Sannan kuma duk inda ke da district head, ma'ana hakimi, akalla ba a rasa wurin saidawa guda biyu a wannan yankin. Kaga ma'ana an zo kusa da manoma, gwamnatin za ta je ta tarar da manoma ta saya, kuma farashinta ya fi na kasuwa kima. Dole kowa ya sayar gwamnati. Wannan farashin da gwamnatin take saya shi ake ajiyewa har a tsakiyar damina ko farkon damina, lokacin da abinci ya fara tsada, sai ake cewa ana sayar da abinci akan farashi mai rahusa na gwamnati.
Alhaji Mustapha, kai ina kake ganin mafita da